Bayan da sojojin juyin mulkin Jamhuriyar Nijar suka yi juyin mulki ga tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin Muhammadu Bazoum, ake kai ruwa rana tsakanin Jamhuriyar Nijar da kuma Najeriya. Sai dai shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya alƙawarin dawo da mulkin demokuraɗiyya a ƙasar Nijar ɗin. Sai dai a wata sanarwa da kafar BBC ta fitar, ta tattauna da shugaban dattawan Najeriya, inda yake cewa za su bi ta hanyar diflomasiya domin magance wannan matsala. Sai dai sojojin juyin mulkin Jamhuriyar Nijar ɗin sun fitar da wata sanarwa inda suke cewa ba za su amince da ƙasashen duniya masu katsalandan ƙasar su ba. Sai dai daga baya an samu gungun wasu farar hula masu zanga-zanga nuna goyon baya ga sojojin juyin mulkin na Nijar. Sai dai wasu suna ganin wannan abu tamkar siyasa.
Matakin amfani da ƙarfin soja kan abun da yake faruwa a ƙasar Nijar, majalisa mun tattauna a kai, mun ga cewa ba abun da za a ma yin tunaninsa ba tukuna. An fi so tun da abun demokradiyya ne a yi amfani da diplomasiya da demokradiyya don sulhunta a tsakanin abubuwan da yake faruwa a ƙasar Nijar. Musamman ma da yake muna da shugabannin ƙasa na da wanda suke da mutunci a wajen su sojojin Nijar ko wanda suka karɓi mulkin da kuma wanda suke aka soke a mulki. Muna ga in an yi amfani da wannan ɗin, to insha Allah za a samu kan matsala ɗin.
Kamar akwai wani abu ne ko wasu abubuwa da kuka yi la'akari da su kuka yi watsi da buƙatar?
Abun la'akari ai kowa ya sani cewa wannan faɗan cikin gida ne. Kuma idan kai makwabci ne, maimakon ka ɗauki ɓangare ko kuma ka ce za ka yi amfani da ƙarfin soje, musamman shiga rabiyan za ka yi cikin shiga rabiyan kuma sulhu da lumana da kuma tattaunawa, maimakon mu faɗa katsam. Musamman ma an sani cewa idan ma za a yi wannan abun, to talakawa ne za su fi shan wahala, kuma abun da zai biyo bayansa shine a Najeriya, musamman arewacin Najeriya kuma su ne abun zai shafa.
To amma ba ku ganin wannan Najeriya ba ra'ayinta ba ne, tana tafiya ne da yawun ECOWAS?
Ai ko tana tafiya da yawun ECOWAS ma, ai ECOWAS ɗin Najeriya ne, Najeriya kuma shine ECOWAS. Wato ECOWAS ɗin kanta da kanta nauyinsa gaba ɗaya kashi 70 ko 80 ma akan Najeriya yake. Wayannan ƙasashen kuma da kake gani da ake cewa su members ne, su ba sojojinsu ne za su yi ba, sojojin Najeriya ne kenan za a yi amfani da shi. To ba mu gama matsalolinmu da muke fama da shi a cikin gida ba, musamman ma Nijar, don sun taimaka mana a cikin halin da muke ciki. Akwai garurukan da ma na sani a ɓangaren Sokoto har yau inda yamma ya yi za su je a cikin Nijar ne su kwana. Mu daga Borno muna da yan gudun hijira har yanzu sama da 100,000 a Difa. Yau kuma a ce mu za mu shiga mu ce za mu shiga harkansu da ƙarfin soja, ba daidai ba ne.
To yanzu kamar kun yanke shawara kan tunda kun ce a bi hanyoyi na sulhu da diplomasiya waɗanda kuke ganin ya dace ko ku gabatar wa shugaban ƙasa ya sake aika, tunda an ga an tura su Janar Abdulsalami, ɗaya daga cikin waɗanda kuke cewa a tura ga sarkin musulmi, amma kuma kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba.
Eh, ban tsammani za a ce kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, amma abin da muka zartar shine muna da waɗansu shawarwari wanda muke ganin zai taimaka, kuma mun wakilci shi shugaban majalisar dattawa ya zauna da shi shugaban kasa ya bashi wayannan shawarwarin da muka bayar, wanda bai kamata ana maganan su a gidan rediyo ba. Amma kamar yadda na ce maka, muna da manya-manyan mu wanda na tabbata idan sun sa baki akan wannan dambarwa da yake tafiya, za a samu maslaha tabbas. In an ce ga Buhari, ga Obasanjo, ga Goodluck Jonathan, ga shi Abdulsalam, ga shi sarkin musulmi, ga a ce Janar Gowon da waɗansu manya-manyan mu wanda muka sani za su yi musu magana, insha Allah za a kawo ƙarshe, cima ƙarshen wannan abun. Mu muna gani wannan irin to movement da ake yi ɗin nan ma kamar ana so a samu mu faɗa cikin wani tarko ne wanda dole mu yi hankali.